Lamman hadhihi al-ayat, wannan ayoyi sun kunsa min fallihi, falalan annabi, wa sharafihi, da ɗaukakansa, al'iddi masu yawa, wanda kidaya yake iya tsayawa kuma bayansa ba sai iyakarsa. Wa sama jalla ismuhu, Allah da sunan da girma ya rantse ala hidayatul Mustafa, bisa shiriyan annabi zabi, wa tanzihi, da tsarkakuwansa, anil hawa, gabarin san zuciya, wa sadqihi, da gaskiyansa, fi ma tala, cikin abin da ya karanta, wa annahu, kuma cewa shi wahayin yuha, wahayi ne wanda ake masa wahayi. Awsalahu Allah ilayhi, Allah ya sadar da shi zuwa gare shi, Allah, daga Allah. Awsalahu ilayhi anillahi Jibrilu, Jibril ya sadar da wannan wahayi zuwa ga annabi daga Allah. Huwa shi ashadidu, huwa mai tsananin ƙarfi ne. Summa akhbara ta'ala, sannan Allah ta'ala ya ba labari an falilati, ga falalan annabi, bi qissatil Isra, da kissan Isra'i da yi, wato tafiyan da yi da shi zuwa Qudus, ya wuce da shi zuwa Sidratul Muntaha, wanti ma wantihaihi, da tukewansa, ila Sidratul Muntaha, zuwa magariyar tukewa, wa tasdiqa, da gaskiyan basarihi da yake ce ma kazabal fu'adu mara fi ma ra'a, cikin abin da annabi ya gani. Wa annahu, Allah ya ci gaba da cewa annabi Muhammad ra'a min ayati rabbihil kubra, ya gani ga hakika Allah ya faɗa kwatancin wannan a cikin surati awwal suratul Isra, a farkon suratul Isra ne shi subhanallazi asra bi abdi. Walamma kana, yayin da ya kasance ka shaban waya masa kashe sallallahu alaihi wasallama, min zalika, daga wancanan kan jabarutu, jabarutu suna Allah ne, mushahada daga ababen mamakin malakutu, daga malkun la tuhidu bi ibarat, wanda fassarori ba su iya kewayewa da shi, wala tastaqillu bi jam'i sama'i al-uqul, hankula ba ta iya ɗauka da sanya jin fadahu bayan al-uqul. Amma sai Allah ya shara anu daga gare shi ta'ala bil ima'i, da nuni, wal kitabati wal kinati, da kinaya, addalati, mai nuni ala ta'zim, bisa girmamawa ga annabi Muhammad. Allah ta'ala ya ce fa auha ila abdihi ma auha, yayi wahayi ga bawansa abin da ya wahayi. Wa hadha nau, wannan nau'i, min al-kalam, daga maganar da Allah ya da annabi, yusammihi ahlun naqdi, mabota jingina suna ambatansa, wal balagati, da balaga, bil wahyi, da wahayi, wal isharati, da ishara. Wa huwa indahum, shi a wajensu, ablagu abwabil ijaz, shi ne mafi kaiwa matukan babin ijazi. Ga abin da Larabawa suke cewa magana mai fasaha, ijazi, magana kaɗan mai fa'ida da yawa. Bai ce ma abin da ya yi wahayi, ya tara komai da komai, bai ce ya masa wahayin kaza, wahayin kaza ba. To in abu ya yi bayani da yawa sai a ce idinabi. To Larabawa sun ce fa'uha ila abdihi ma auha, to magana ne na Ubangiji wanda ya kai matukan tara ma'anoni a takaitaccen magana. Wata hatil ahlam hankuna wa qala laqad ra'a, hakika ya gani, min ayatihi, daga ayoyinsa, al-kubra, mafi girma. Cewa haka ina hasaratul afham an tablili ma auha, an tafsili ko hankula duka sun kasa gaban rarrabe ma auha, abinda aka ce ma ɗin nan gairu maqul, abin da ya wahayi. Wata til ahlam, hankula duka sun ɗimauce, fi ta'ayini tilkal ayatul kubra, cikin ayyana wancanan ka aya da yake min ayati rabbihil kubra. Qala al-qali Abu al-Fadl ishtamalat hadhihi al-ayat, wannan aya ta tara, ala ilamin lahi, sanarwa.